A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa a Najeriya gidajen masu gasa burodi na barazanar shiga yajin aiki saboda tsadar kayan sarrafa shi. Sannan za ku ji rahoto kan yadda wasu suka gudanar da ranar masoya ta duniya da ake kira da Valentine's Day. Bayan nan kuma muna tafa da shirin Na Kasa Ba Kasawa Ba da Sule Mumuni Barma zai gabatar. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya daga bakin Mahmud Lalo.
To jama'a, assalamu alaikum. Kakakin Majalisar Wakilan Amurka Mike Johnson a yau Laraba ya ce abin da Amurka ke buƙata da gare su shine su mai da hankalinsu kan damuwoyin cikin gida maimakon mai da hankali akan tallafawa ƙasashen waje. Johnson ya kuma jaddada cewa ba zai nemi a kada ƙuri'a kan ƙudurin dokar da Majalisar Dattawa ta miƙa musu ba kan tallafin dala biliyan 95 da Amurka, wato da Amurka ta ba su don su duba.
The Republican led House will not be jammed or forced into passing a foreign aid bill that was opposed by most Republican senators.
Johnson kenan yake cewa babu wanda zai tirsasa majalisar ta wakilai mai rinjayen 'yan Republican amincewa da wannan kuduri na tallafi wanda akasarin 'yan Republican ke adawa da shi. Sai dai 'yan Democrat sun ce mafi akasarin 'yan majalisar wakilai, ciki har da wasu 'yan Republican masu sassaucin ra'ayi, na so a yi muhawara a kuma kada kuri'a kan kudurin dokar da majalisar dattawan ta gabatar. Wata gamayyar 'yan uwan mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su a harin da ta kai a watan Oktoba sun nemi masu shigar da kara a Isra'ila da su tuhumi shugabannin Hamas a gaban kotun hukunta manyan laifuka ta ICC. Iyalan sun bayyana hakan ne yayin wata ziyara da suka kai birnin Hague don neman abuwa 'yan uwansu kadi kan garkuwa da su da aka yi da aikata musu laifukan da suka shafi lalata da kuma azabtarwa. A ranar 7 ga watan Oktoba mayaƙan Hamas suka yi garkuwa da mutum kusan 250 yayin wani hari da suka kai Isra'ila, wanda har ila yau ya halaka mutum 1,200. Yayin da Najeriya ke ci gaba da kokawa kan matsalar tashin farashin kayayyaki a sassan ƙasar, jama'a na ci gaba da kira ga hukumomi da su ɗauki matakan sassauta lamarin, wanda rahotanni ke cewa na ci gaba da ta'azzara, yayin da hukumomin a nasu ɓangaren ke cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen kawar da matsalar ta tsadar rayuwa. Daga Maiduguri ga rahoton da Ibrahim Mustapha ya aiko mana.
Dangane da tashin farashin kayayyakin abinci a birnin Maiduguri da kewayen jihar Borno, har yanzu dai al'umma na ci gaba da kokawa duba da kayayyakin ba sa sauƙi, duk da suna jin jita-jita a wasu jihohin Najeriya game da saukin kayayyakin abincin. Sai dai har yanzu al'umma a nan Maiduguri suna ci gaba da nuna damuwarsu duba da yadda azumi yake tunkarowa, amma farashin kayayyakin har yanzu dai jiya yau. Wani magidanci a Maiduguri ya bayyana wannan lamari a matsayin abin damuwa duba da yadda suke sayan kayayyakin da tsada.
Tsada abinci bai sauka ba, amma muna jin a wasu wurare an samu sauƙi. Garin masara da irin ɗan biyu ɗin nan muna sayan shi 1,100, 1,100 da naira 50.
Al'amarin tsadan dai ya yi kamari sosai, inda a baya ake sayan shakaɗan garin rogo akan 350, yanzu ya zama 800. Ta bakin wani mai saya ya ce sam lamarin abin tsoro ne kuma dole a koma ga Allah.
Farashin abinci gaskiya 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 kan muna ji dai a Kano dai kan ta dan sauka, amma a nan Maiduguri kuma to abin da ya tana nan gidan jiya. So ita Maiduguri daban an san daban, shi Maiduguri daban, komai daban yana su daban, su daban ba sa ragewa. Abin da daban tara tara kara irin siya ya ci shine garin rogo. To garin rogo ma zaka ba ita ba zaka ta kwa 800.
Wasu ma dai cewa suke tsadan ya fi kamari a kasuwar Bulumkutu da ke nan Maiduguri. Sai dai na samu zantawa da shugaban kasuwan na Bulumkutu, Baba Goni Bukar, inda ya ce min tsadan ɗauko kayan da yadda zuwa da kayan daga inda suka sayo yake sa su ma su yi kari don cire kuɗinsu.
A batun ƙara kuɗi wannan ya danganta kasuwa ne. In ka so dole sai ka ƙara kasuwa. Kasuwa ya danganta inda ake so kayan da yi. Dan kasuwa zai so na kayan da ya ci riba, kuma ya je ya so an ƙara, dole ya ƙara.
Masu sana'ar sayar da kayan abinci a Bulumkutu sun bayyana tare da faɗin yadda farashin da suke sayarwa yake, wadda kuma sun ce kusan ko ina haka farashin yake a nan Maiduguri.
Farashin shinkafa wannan 1,600 muke sayar da shi, wancan kuma 1,500. Faro kuma ya kama naira 3,200 kenan wannan.
A hiransa da Muryar Amurka, hakimin Sajeri ya faɗi irin yadda tsadan kayan ya shafi al'umma.
Ni Bulama Kakari of Sajeri C, ina faɗakarwa jama'anmu da tsadan irin rayuwa da muka shiga cikin nan, Allah subhanahu wataala shi zai yaye mana. Kuma muna roƙon gwamnati su taimaka sai wani agaji akan wannan irin abubuwan tsadan da yake ciki. Za ka duba shagunguna, wannan farashin shi daban, wannan farashin shi daban, wannan farashin shi daban. Shinkafa ana sayarwa wani waje za ka samu mai imani zai sayar 1,500, wani Da 600, ba wani ƙarin dala a ciki. Harkokinmu ne irin na gida kurin rashin tausayi ne.
Ko a jihar Yobe aka abin yake, inda wani manomi magidanci a ƙaramar hukumar Gulani da ke jihar Yobe ya faɗa min ta wayar talho yadda farashin yake a garin nasu.
Shinkafa dai ₦2,700 da 600, wake 1,500, shuwal Naira 28,000.
A baya. Ok, yanzu fa?
Yanzu kuma ₦55,000 da shida da biyu.
A Damaturu ma dai aka yake, yadda na samu zantawa da wani ta wayar talho, yadda shi ma ya faɗa min irin farashin a wasu unguwanni a birnin Damaturu. Sai dai kuwa amma duk da haka akan iya samun bambanci da wasu unguwanni.
Na masaran 1,700 ne, eh, kwano 1,700. Shi kuma shi shinkafa 3,200 ne. Waken shi kuma 2,200 ne.
Yanzu haka dai gwamnatin jihar Borno ta bayyana kudirin zama da 'yan kasuwa don samun maslaha duba da yadda watan azumin Ramadana ya tunkaro. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Mustapha, Muryan Amurka, daga Maiduguri.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma za mu buɗe taskar rahotanninmu daga Najeriya. Yayin da kayan masarufi ke ci gaba da tashi a Najeriya, gidajen masu gasa burodi sun ce suna dab da rufe kamfanoninsu saboda matsalar tashin goron zabi da kayan hada burodin ke yi a halin yanzu. Burodi dai na ɗaya daga cikin kayan abinci mafi sauƙi da al'umma ke amfani da shi. Ga rahoton da wakilin Mustapha Nasir Batsari aiko mana.
Masu kamfanonin buga biredi a Najeriya sun ce suna dab da rufe kamfanoninsu saboda matsalar tashin gwauron zabi da kayan sarrafa biredin ke yi a halin yanzu. Biredi dai na ɗaya daga cikin abinci mafi sauƙi da al'ummar Najeriya ke amfani da shi a rayuwarsu ta yau da kullum. A wani taron manema labarai a birnin Lakwaja, fadar gwamnatin jihar Kogi, shugaban ƙungiyar masu kamfanonin biredin a jihar Kogin, Chief Adeniyi Bamidele Gabriel, ya ce shugaban ƙungiyar tasu a Najeriya, Alhaji Mansur Umar, tare da babban sakataren su sun amince da su tsunduma cikin yajin aiki daga ranar 27 ga wannan wata na Fabrairu da muke ciki saboda matsaloli da suke fuskanta na tsadar kayan hada biredin da suka hada da fulawa, sukari da mai da dai sauransu. Haka zalika masu buga biredin sun koka da tsananta masu biyan haraji da gwamnatin Najeriya ke yi. Alhaji Yarima Muhammad shine shugaban ƙungiyar masu kamfanonin buga biredin a birnin Lakwaja da Kwatan Karfe. Ya yi ƙarin haske akan matsalolin da suke fuskanta.
Aba kowa ya riga ya san halin da muke ciki a Najeriya. To amma na masu yin biredi abin yana so ya wuce gona da iri. Saboda yanzu misali a wata ɗaya baya muna sayan buhun fulawa akan 31,000. Yanzu maganar da nake maka, a jiya ana sai da buhun fulawa 46,000. Ba mu san me zai faru gobe ba. A kullun cikin kwanakin nan in ka ji ƙari yau gobe daban. Suga yanzu a wata ɗaya bayan da nake gaya maka ana sayan shi 38,000 zuwa 40,000. Yanzu maganar da ake tana neman 100,000. To haka da iri-irin su duk wani abin da ka san ana aikin biredi da shi. Kuɗin hawa-hawan farashin ya yi yawa. Za mu dakatar da sarrafa biredi.
Kun sa rana ne?
Eh, mun sa rana daga nan zuwa 27 ta Fabrairu ɗin nan.
Shugaban kamfanin Shukura Bread a Najeriya, Alhaji Lawali Shukura, wanda kuma shine mataimaki na shugaban kwamitin amintattu na masu buga biredin a yankin arewacin Najeriya, ya ce akwai buƙata gwamnatin Najeriya ta kawo ɗaukin gaggawa akan wannan sha'ani na biredi da ke matuƙar tasiri ga talakawan Najeriya.
Wannan ba ƙaramin damuwa ba ne. Sannan kuma biredi abinci ne wanda ke kusa talaka a kowane lokaci, wani talaka zai iya sarrafawa ya sa a bakin shi, ko da fiya wata da ruwa sai ya sha, wani da Coca Cola, wani ya ci da wake. To shi dai emergency ne, biredi abinci ne na gaugawa ga mutane na buƙata. Saboda haka lalle ne gwamnatin tarayyar Najeriya da gwamnatocin jihohi da na local government su mai da hankalinsu, su shiga taitayinsu, su kawo ɗauki da gudunmuwa akan wannan abinci na bayan Allah wanda mutane ke saurin sarrafawa don tafiyar da rayuwarsu.
Wannan mataki na masu biredin dai Na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan Najeriya ke ci gaba da kokawa akan matsalar tsadar kayan abinci, al'amarin da gwamnatin Najeriya ta ce tana ƙoƙarin shawo kan lamarin. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
A gaida na Batsari. Yau 14 ga watan Fabrairun kowace shekara ita ce ranar masoya ta duniya da aka fi sani da Valentine's Day a faɗin duniya. Wakiliyar Muryar Amurka a Turai, Ramatu Garba Baba, ta haɗa mana rahoto kan yadda al'umma daga sassa daban-daban na duniya ke raya wannan ranar.
Abu ɗaya da ke burge ni da wannan ranar shine yadda masoya suke celebrating ɗin shi da ya kai har wani I propose mishi ya aure. Wannan yana burge ni sosai.
Ni dai gaskiya a ra'ayina na matsayina na Muhammadu Nuruddin, ina dai ganin ana yin Valentine gaskiya. Amma ni tun da nake a duniya ban taɓa yi ba, kuma ba zan yi tunanin nan gaba wata rana ba zan yi.
Valentine is a wonderful time.
Valentine rana ce mai matuƙar muhimmanci musamman a tsakanin ma'aurata.
Ra'ayoyi mabambanta kenan a game da bikin na bana na ranar masoya ta duniya da aka fi sani da Valentine's Day da turancin Ingilishi. Akasarin ƙasashen Turai dai na raya ranar masoya a duk ranar 14 ta watan Fabrairun kowace shekara.
Wannan soyayyen ya kama ne daga saurayi, budurwa har zuwa ga masu aure. Yau ɗin nan za ku gani mutane sun sa jan kaya su nuna farin cikinsu, because jan kayan shine ya signifying ranar Valentine's din. Wani a ranar Valentine din ne zai ɗauki opportunity ya yi proposing ma matan da zai aura.
To a ƙasashen Turai da dama maza da mata dai sun ci gaba da kai kawo a shagunan furanni, wanda ya kasance abin da aka fi musayarsu a wannan rana ta Valentine's. A bana dai za a iya cewa bikin bai yi armashi kamar yadda aka saba gani a shekarun baya ba. Na nemi jin dalilin hakan daga bakin wani mai suna Alan White da ya danganta hakan da tsadar rayuwa da kuma yadda kamfanoni masu sarrafa kayayyakin da aka fi bayar da kyaututtukansu da mayar da soyayyar tamkar kasuwanci.
I think it's very commercialized.
Ya ce abin da ke bata min rai a game da bikin shine yadda aka mayar da al'amarin ranar masoyar kasuwanci. Shaguna na jan hankalin mutane da kayayyakin da aka karya kuɗinsu don kwaɗaita wa masoya. Yanzu a ce sai ka kashe kuɗi kafin ka birge masoyiyarka, abin takaici ne a gare ni. Duk da haka akwai wasu sassan ƙasashen Turai da suka ɗauki launin ja da ake dangantawa da Valentine's Day, a yayin da masoya ke ci gaba da tarairayar juna.
Ni dai ina ganin za mu fita da kyakkyawar budurwata duk da cewa ban shirya mana komai ba.
Sunana Hafsa, kuma yau kun san ranar soyayya ne. Isa albarkacin ranar soyayya a duniya, ga abubuwan da nake son a masoyi na min. Ina son a siya min flowers, don dama ina son flowers, kuma ina son a kai ni wani five star spa haka. Ina son a kare da wani five star dinner.
A gaida Ramatu Garba Baba. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya samun tashar ta VOA Africa akan mita 102.5 zangon FM. Ha kuma a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com domin samun labarai da dumudumin su. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Nakasa. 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 Ba kasawa ba.